Karo na huɗu, Hausa ba ƙabila ba ne, yare ne. Haka zalika, Turanci ba ƙabila ba ne, yare ne. Cananci ba ƙabila ba ne, yare ne. Indiyanci ba ƙabila ba ne, yare ne. Haka Faransanci ba ƙabila ba ne, yare ne. Kuma babu ta yadda za a yi Hausa ta shiga jerin manyan yaruka na duniya ana koran baki. Kuma saƙo zuwa ga shugabannin ƙasar nan, idan aka kuskura aka ma ƙungiyar Hausa rijista wanda suka ce za su kashe baƙi, za su kori baƙi, to mutum ya sani bai da ƙuri'an Hausa Fulani. Wannan ya rubuta ya aje. A yanzu haka ƙungiyar ma faɗi take yi, jira suke su yi ƙarfi su zo su fara kashe Fulani da duk wani mai kiran kanshi Hausa Fulani irin mu irin.
Mu fara kashe Fulani da suke cikin gari, mu fara kashe malamansu, mu fara kashe 'yan siyasarsu, mu fara kashe 'yan siye da siyarwarsu. Wallahi duk duniya ta san ana yaƙi akan ƙasar mu, mu yaƙi mu karɓi ƙasar mu. Abun kunya ne mu tsaya muna zancen addini. Kun ji dai addinin Musulunci yanda irguza 'yan Murtaniya. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Idan Bahaushe iji wannan magana bai nutsu ba, to ba zai nutsu ba har abada. Musulunci wannan ne muke wa bore, muke ƙalubalanta, muke yaƙa. Ba za a cuce mu da Musulunci ba.
Ƙungiyar da ke cewa Ɗan Fodiyo ba jihadi yayi ba illa karya masarautun Hausa da kafa sarautun Fulani. Ƙungiyar da ke cewa ƙabilanci ya fi addini. Ƙungiyar da ke zage malaman addini duka, su zage sarakunan Arewa kakaf. To ni da a ce a iya sarakunan Arewa suka tsaya da sauƙi, duk suna da ransu za su samu masu rama musu. Ɗan Fodiyon da kuka taɓa shine kuka tsokali tsuliyar dodo. Hausa ba ƙabila ba ne, yare ne. Bidiyo 10 zan yi akan wannan.